Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Tarkon Mutuwa, littafi na uku, littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Sharifu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. To, za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Kawai sai Sadira ta rungume Hatiyan cikin farin ciki mara misaltuwa ta ce, "Shikenan, mun tsira daga sharrin abokan gabanmu ya kai ɗan uwana, yanzu fa shaura ƙiris mu fice daga wannan nahiya gaba ɗaya." Kuda jin wannan batu sai Hatiyan ya yi doguwar ajiyar zuciya cikin alamun karayar zuciya ya ce, "Akwai matsala ya ke ‘'yar uwata, ki sani cewa har a cikin wannan jirgi da muke akwai 'yan leƙen asirin Sarki Shamsal da yawa. Tun a farkon shigowar mu cikin jirgin nan na fahimci hakan, in ba don mun canza kamanninmu ba da farat ɗaya za su gane mu. Duk da hakan sai mun yi mugun taka tsantsan, gaskiya Sarauniya Badi'atul Nawwara ta ba mu babban gudunmawa wacce ba za mu taɓa mancewa da ita ba. In ba don ita ba da yanzu ba mu iso nan ba. Sallila ma ta taimake mu sosai, ni ina mamakin irin wannan sa'a tamu har da muke haɗuwa da masoyan da suke taimakon mu alhalin ba su san mu ba, mu ma kuma ba mu san su ba. Ki sani cewa ko isasshen barci ba mu isa mu dinga yi ba a cikin wannan jirgi, domin maƙiya za su iya amfani da damar hakan su gane ko mu su waye su cutar da mu. Kada ki manta da cewa a mace ko a raye Sarki Shamsal ke son ganin mu." Ko da jin wannan batu sai hankalin Sadira ya ɗugunzuma ta ce, To yanzu yadda ba mu yi wani baccin kirki ba jiya da daddare, ya za mu yi yanzu? Ni fa kaina har ciwo yake yi saboda jin bacci." Hatiyan ya ce, "Yanzu ke ki kwanta ki bacci, ni kuma zan yi gadin ki. Idan kika tashi daga baccin naki sai ni ma na kwanta ki gadi na. Amma fa da zarar kin ji wani motsi komai ƙanƙantarsa ki tashe ni daga bacci, saboda komai zai iya faruwa a koyaushe kuma. Kada ki yarda da kowa a cikin jirgin nan, ko da kuwa ma'aikatan jirgin ne." Da jin haka sai murna ta kama Sadira, ta kwanta ta kama bacci abinta tamkar ba a cikin tashin hankali take ba. Shi kuwa jarumi Hatiyan sai ya dubi hoton zanen wani gunki da ke jikin bangon ɗakin na wata sarauniya, nan take sai ya tuno da Sarauniya Badi'atul Nawwara, nan fa ya tuno da lokacin da suka fafata ƙazamin yaƙi da ita kawo zuwa lokacin da ta kwaye fuskarta suka yi arba da juna, sannan ya tuno da irin maganganun da ta yi masa da yadda a ƙarshe ta taimake suka fice daga cikin birninta har suka iso wannan waje. Ko da jarumi Hatiyan ya zo nan a tunaninsa sai ya ji a karon farko ya ji son ya sake ganin wani mutum wanda suka taɓa haɗuwa kuma suka rabu. Ma'ana babu abin da yake so a rayuwarsa sama da sake saduwa da Sarauniya Badi'atul Nawwara. To wai shin menene dalilin da ya sa na ji ina son na sake ganin ta? Amsar da Hatiyan ya kasa baiwa kansa kenan. Ashe ita ma Sarauniya Badi'atul Nawwara ta tsinci kanta ita ma cikin irin wannan hali wanda Hatiyan ya tsinci kansa a cikinsa. Wannan dare lokacin da ta koma gidan sarautarta, ta shiga cikin turakarta ta kwanta a kan gado bayan ta sanya rigar baccin gagare ta. Bayan ta sanya rigar bacci sai bacci ya gagare ta, domin nan take ta shiga tana duk abubuwan da suka faru tsakaninta da jarumi Hatiyan. Abin da ya fara burge ta a tare da shi shine tsananin jarumtakarsa da juriyarsa ta yaƙi, gumurzu wacce ta zamo iri ɗaya tasa. Abu na biyu shine da ya ƙara burge ta shine a lokacin da ta bayyana fuskarta da jikinta a gare shi, bata ga yayi irin ɗimaucewar da maza suke yi ba idan suka ganta, kuma bata ga yayi mata kallo ba wanda yake nuna yana son ta ba. Kawai dai yayi mata kallon mamaki bisa ganin kyawun da Allah ya bata. Anya kuwa Hatiyan ba shi ba ne irin namijin da na daɗe ina nema ba, wanda nake ganin cewa shine yafi dacewa da ya zama abokin rayuwata? To ai kuma Hatiyan ba sa'a na ba ne ba, aƙalla na girme shi da tazarar shekaru 8 zuwa 9. Ko da yake ai babu ruwan so da girma, kuɗi ko matsayi, idan har Hatiyan shine irin masoyin da nake nema, to tabbas zan yi masa ragowar jarabobin da zan tabbatar da hakan da zarar mun sake saduwa. Haka dai Sarauniya Badi'atul Nawwara ta ci gaba da yin wannan tunani har bacci ya sace ta bata sani ba. A can birnin Bindal kuwa, lokacin da Sarki Shamsal ya ga gaba ɗaya dakarunsa guda 400,000 waɗanda aka tura farautar su jarumi Hatiyan zuwa kowanne ɓangare na ƙasar sun dawo babu wata nasara, sai ransa ya ɓaci kuma hankalinsa ya ɗugunzuma ainun, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Nan take Sarki Shamsal ya tura aka kira masa Boka Daizir, ya dube shi ya ce, "Ya kai abin dogaron Bindal, kai sani cewa a bari ya huce shi yake kawo rabon wani. Duk da cewa mun bar dakarunmu da 'yan leƙen asirinmu zuwa dukkan ƙasashen da ke wannan nahiya, ko mun baza hotunan waɗannan yara a ko'ina.
Zuciya tana yawan bugawa da ƙarfi akan wannan al'amari. Ina ji a jikina cewar wannan yaro zai iya tsallake dukkan tarkokinmu. Ba zan iya ci gaba da zaman ranar da za a kawo min labarin cewa an kama su ba a wata ƙasa. Ka sani cewa idan har ya sami nasarar fita daga wannan nahiya tamu, abu ne mawuyaci mu iya kama shi, kuma komai daren daɗewa sai ya dawo ƙasar nan cikin gagarumin shiri domin ɗaukar fansa game da karɓar karagata. Abin da nake so da kai shine ka je kai shiri ka zo mu tafi farautar wannan yaro a yau ɗin nan, ba za mu dawo gida ba face mun riske shi mun tsinke masa kai. A sannan ne zan sami natsuwa da kwanciyar hankali. Lokacin da Sarki Shamsal ya zo nan a zancensa, sai hankalin Boka da ya ɗugunzuma ainihin fiye da koyaushe. Ya sunkuyar da kansa ƙasa ya shirya tunani har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai ya ɗago da kansa ya dubi Sarki Shamsal cikin alamun damuwa ya ce, "Ya shugabana, tashin hankali na dai guda ɗaya ne. Yanzu idan za ka tafi, wa za ka bar wa jiran karagarka?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Shamsal ya yi dariya sannan ya ce, "Kwantar da hankalinka, ba zan ba wa Yarima riƙon karagata saboda na san shashasha ne, ba abin da zai iya sai yi wa mata wayo da hikima wacce zai iya zartarwa. Ka duba ka gani, tun bai fi shekara 9 ba nake ba shi horon yaƙi, gashi ya gaje ni a sadaukantaka, amma gashi a karon banza yaro ɗan shekara 21 kacal ya sare masa hannu sa'ad da suka fafata. Zainab bai dace da ya gaje ni ba. Duk da cewar ina matuƙar ƙaunarsa a matsayinsa na ɗana guda ɗaya a duniya, zan bar riƙon karagata a hannun waziri. Na yi imani cewa idan har kai ne za ka yi min jagora a cikin wannan tafiya da za mu yi, to tabbas a cikin kwanaki kaɗan za mu gano inda waɗannan yara suke mu riske su. Sa'ad da Sarki Shamsal ya zo nan a zancensa, sai Boka Daizun ya yi ajiyar zuciya ce, "Hanya ɗaya ce za mu bi mu gano inda waɗannan yara suke a cikin ƙanƙanin lokaci. Hanyar kuwa ce dole ne mu nemo sarkin mafarauta a duk inda yake. Idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da kai za mu iya kama shi a hannunmu ya mana jagora zuwa inda waɗannan yara suke a cikin kwanaki kaɗan. To amma shi ma fa ya ɓace mana ɓat, ba mu san inda yake ba yanzu. Bisa binciken da na yi, yana nan a cikin ɗaya daga cikin dazuzzukan da suke wajen wannan birni namu ya ɓuya, kuma ya saddaƙar da cewa zai ƙarasa sauran rayuwarsa tunda ba shi da kowa a duniya sai tsafinsa da kuma dukiyar da ya tara, amma babu ɗa bare jika kuma babu dangi." Sa'ad da Boka Daizun ya zo nan a zancensa, sai Sarki Shamsal ya kama wani farin ciki, ya bushe dariya, ya yi ta ƙyaƙyatawa kamar ba zai daina ba. Daga can kuma sai ya tsuke bakinsa ya turɓune fuskarsa kamar an aiko masa saƙon mutuwa. Ya dubi Boka Daizun ya ce, "Ai mai nema yana tare da samu, maza ka je ka kammala shirinka, a daren yau za mu bar garin nan mu tafi farautar sarkin mafarauta a cikin dazuzzukan ƙasar nan. Ba za mu daina farautarsa ba har sai mun gan shi mun idda nufinmu a kansa." Ba tare da wata gardama ba Boka Daizun ya rusuna ya ce, "An gama ya shugabana." Nan take Boka Daizun ya tafi zuwa gidan shi, shi kuwa Sarki Shamsal sai ya tura aka kirawo Yarima Zainur tare da dukkan majalisarsa. Ya sanar da su hukuncin da ya yanke na tafiya farautar sarkin mafarauta tare da su Hatiyan, sannan kuma ya sanar da su cewa ya bar karagarsa a hannun waziri. Ko da jin wannan batu sai hankalin Yarima Zainur ya ɗugunzuma ainun, kuma ya ji ransa ya ɓaci bisa jin cewa ba shi aka bar wa riƙon karagar mulki ba. Shin haka yana nufin sarki ba zai ba shi gadon sarauta ba kenan? Ina dalilin da zai sa ya hana shi alhalin shi ne kaɗai ɗansa a duniya? Wata zuciyarsa ta ce da shi, ai saboda ka zama miskini ne mai hannu ɗaya, abin kunya ne a ce maka magajin wannan karaga masaki ne. Ai ko idan sarki ya yi mini haka sai na shuka masa baƙin cikin da zai tafi da shi can kabarinsa. Kamar yadda Sarki Shamsal ya shirya haka al'amarin ya kasance, wato a cikin wannan dare Boka Daizun ya kammala dukkan shirye-shiryensa ya zo gare shi. Ya tarar da shi ya gama dukkan shirinsa, tuni har an ba da riƙon karagar mulkinsa. Nan take Sarki Shamsal ya ja matarsa gefe ɗaya, wato mahaifiyar Yarima Zainur, inda babu wanda zai ji abin da za su tattauna. Ya dubi ta cikin nutsuwa ya ce, "Ya ke matata, ki sani cewa ɗanki bai ji daɗin hukuncin da na yanke ba. Na karanta hakan a cikin idanunsa. To abin da nake so da ke shine ki yi ƙoƙarin nusar da shi dalilin yin hakan a gare shi, kuma ki tausasa zuciyarsa don kada ya yi yunƙurin cin amana ta ko yin wani abu na ba daidai ba. Kin fi kowa sanin halina, ni cinnaka ne ban san na gida ba. Idan har ya shiga gonata ba zan ɗaga masa ƙafa ba duk da tsananin son da nake masa. Zan iya rasa ɗana na sami wani, amma idan na rasa karagata ko mutuncina da darajata na rasa su kenan har abada. Ni ba rago ba ne kuma ban gaji ragwanta ba. Kakana da ubana har suka bar duniya ba a taɓa zubar da ɗigon jininsu ba daga jikinsu a filin yaƙi. Haka ni ma, don haka ban ga dalilin da zai sa na haifi ragon da zai kasa kare wannan martabar ba. Ko me zai sami Yarima a rayuwa ragwancinsa ne ya janyo masa. Da wannan furuci nake miki bankwana, sai na dawo."
Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Shamsal ya rungume matarsa suka ƙanƙame juna har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai ya janye jikinsa daga jikin nata ya sumbace ta a goshi. A wannan lokaci Yarima Zainur yana tsaye yana kallon su. Maimakon Sarki Shamsal ya je inda Yarima Zainur yake rungume shi su yi bankwana da shi, kawai sai ya ɗaga masa hannu kuma ya juya masa baya ya tafi zuwa inda dokinsa yake ya kama ya hau. Ba tare da wani ɓata lokaci ba suka kama hanya shi da Boka Daizun suka fice daga cikin gidan sarautar, aka bi su da kallo kawai har suka ɓace da gani. A daidai wannan lokaci ne hawaye su fito wa Yarima Zainur, ya tabbatar da cewa lallai son da sarki yake masa ya disa shi. Tun daga ranar da Yarima Zainur aka sare masa hannu, sarki ya ja da baya da shi, ya daina so da ƙauna da kulawa da yake basa yadda ya saba. Sai da Sarki Shamsal suka shiga cikin dazuzzuka guda 121 suna neman inda sarkin mafarauta yake, amma ba su gan shi ba. A wannan lokacin ne suka ji sun sare, suka fitar da rai ga samun ganinsa gaba ɗaya. A daren kwana 21 suka shigo dajin ƙarshe wanda in dai ba su gan shi a cikinsa ba to babu inda za su gan shi. Sun san cewa ya fice daga cikin yankin ƙasar gaba ɗaya. A wannan lokaci sun gaji liƙis kuma ga shi dare ya soma rabawa, don haka sai suka kafa tanti domin su yaɗa zango. Bayan sun gama kafa tantin sai suka fahimci cewa ruwan shansu ya ƙare, don haka sai Boka Daizun ya dubi Sarki Shamsal ya ce, ya shugabana, ruwan shanmu fa ya ƙare, don haka zan tafi nema ko zan ga rafi a kusa. Da jin haka sai Sarki Shamsal ya murmushi ya ce, ai wannan ba laifi ba ne. Nan take Boka Daizun ya ɗauki ɓattocin ruwansu guda biyu ya nausa gabas. Boka Daizun na cikin tafiya sai ya hango alamun wuta a nesa da shi. Ko da ganin haka sai Boka Daizun ya fara tafiyar sanda yana kuma karanta waɗansu tilasiman tsafi a cikin ransa. Nan take ya ɓace ɓat aka daina ganinsa, kuma sai gashi yana tafiya a sama bisa iska maimakon a ƙasa bisa turba yadda za a rinƙa jin takun sawayensa. Nan fa Boka Daizun ya durfafi inda ya hangi hasken wuta, sannan a hankali ya dinga kusantar wajen, sai ya ga ashe wata 'yar ƙaramar bukka ce a wajen, kuma a gaban bukka aka kunna wuta ana gasa wata barewa, amma babu kowa a wajen. Har Boka Daizun ya iso dab da barewar wacce ta gasu sosai har tana ɗagar da mai, bai ga kowa ba. Nan take Boka Daizun ya haɗiyi yawu bisa ganin wannan gasasshen nama, domin tun da suka fito shi da Sarki Shamsal a tsawon kwanaki 21 ko sau ɗaya ba su ci nama ba. Abincin guzurinsu kawai suke ci, ba su yi farauta ba ko sau ɗaya. Har Boka Daizun ya kai hannunsa zai yanki wannan nama, sai kawai ya ji an daka masa tsawa. A firgice ya waigo bayansa domin ya ga wanda ya masa wannan tsawa. Take kuwa ya arba da shi, ba kowa ba ne face sarkin mafarauta. Nan take aka fara kallon kallo. Boka Daizun ya ji kamar ya buɗe bakinsa ya ƙwalla wa Sarki Shamsal kira, amma sai ya ƙi. Tsawon 'yan daƙiƙu suna yi wa juna kallon kar ta san kar, sannan sarkin mafarauta ya bushe dariya irin ta mugunta ya ce, sannunku da isowa dajin Hajarul Ausad, yau kwana 7 a cikinsa ina jiran ku. A nan ne za ta ƙare a tsakanina da ku, ko dai na hallaka ku ko kuma ku hallaka ni, domin na sani cewa ba ku fito domin ku hallaka ni ba, sai domin ku kama ni da hannunku ku tilasta min da ya muku jagora zuwa inda su Hatiyan suke. Kai yanzu a tunaninka hakan a gare ni abu ne mai sauƙi. Na sani cewa idan kuka haɗa ƙarfi da ƙarfe kai da sarki za ku sami nasara a kaina, amma ta yaya kake zaton cewa zan ba ku wannan dama? Ai tuni na ɗauki dukkan matakai na hana faruwar hakan. Kafin sarkin mafarauta ya gama rufe bakinsa, sai Boka Daizun ya shammace shi ya yi nuni da hannunsa zuwa kansa. Nan take wata irin gagarumar iska mai ƙarfin gaske ta suri sarkin mafarauta ta yi sama da shi ta rinƙa yin katantanwa shi a sararin samaniya. Dandanan ya je yana neman fita daga hayyacinsa, ai kuwa shi ma sai ya nuni da hannunsa zuwa kan Boka Daizun. Take shi ma irin wannan iska ta sure shi ta yi sama da shi ta dinga katantanwa da shi, sai gashi duk su biyun sun fita daga hayyacinsu babu shiri, kowanne ya janye hannayensa suka faɗo ƙasa tim a matuƙar galabaice, suna numfashi sama-sama kamar ransu zai fita. Maimakon su haƙura sai suka ci gaba da yaƙar juna, suka rinƙa watsa wa kansu mugayen abubuwa kamar macizai, kunamai da sauransu, ƙwari masu mugun dafi, suka riƙa cizonsu da harbinsu. Nan da nan ko'ina a jikinsu ya rinƙa kumbura, suka dinga faɗuwa ƙasa suna ihu da birgima suna zubar da jini daga cikin bakinsu. Duk wanda ya gansu cikin wannan hali dole ne ya ce duk mutuwa za su yi. Kawai kuma sai suka rinƙa tashi sama tamkar tsuntsaye masu fuka-fukai, suka rinƙa yi wa junansu karo da ka a fuska. Sannan suka rinƙa naushin junansu, nan da nan suka sake galabaita ainun, jini ya dinga zuba daga sassan jikinsu. Suna cikin wannan hali ne Boka Daizun ya ƙallara ido ya ga wata shuɗiyar laya mai dunƙulallen dutse a wuyan sarkin mafarauta, shi kuwa sai ya riƙe hannunsa da kyau, suka ci gaba da dukan hannunsa a haka. A wannan lokaci suna shawagi ne a saman wani tsauni wanda ƙasansa rami ne mai zurfin gaske, kuma can ƙarshen ramin Kogi ne wanda ruwansa ke gudu da ƙarfin gaske. Kwatsam babu zato babu tsammani sai sarkin mafarauta ya ga Sarki Shamsal ya yi tsalle ya taso sama zuwa kansa tamkar daga cikin baka aka cillo shi. Kafin sarkin mafarauta ya wani yunƙuri, tuni Sarki Shamsal ya gabza masa wani wawan naushi a fuska. Damar da Boka Lezin ya samu kenan ya cizge wannan shuɗiyar laya daga wuyansa. Nan take sarkin mafarauta ya sallamo ƙasa zuwa ƙasan wannan rafi mai zurfi. Saboda zurfin ramin, su kansu sarki sai da suka leƙo ƙasa, amma ba su iya ganin sarkin mafarauta ba. Cikin tsananin farin ciki Boka Lezin ya ɗaga wannan sama ya ƙura mata ido. Nan take sai ga hoton su Hatiyan a cikin jirgin ruwa a kan teku. Ko da ganin wannan hoto sai shi ma Sarki Shamsul ya kama tsananin farin ciki. Ya dubi Boka Lezin ya ce, "Yanzu daga nan zuwa inda su Hatiyan suke tafiyar kwana nawa ce?" Boka Lezin ya yi ajiyar zuciya ce, "Idan akan doki za mu tafi, tafiyar kwana 19 ce, kuma kafin mu riske su tuni jirgin ruwan ya isa birnin Istanbul. Kaga kenan ba za mu riske su a cikin tekun ba. Idan kuwa suka isa birnin Istanbul a cikin kwanaki 3 kacal za su fita daga wannan nahiya gaba ɗaya. Idan kuwa suka fita shi kenan dukkan shirinmu ya rushe." Ko da Boka da zai zo nan a zancensa sai Sarki Shamsal ya firgice ya ce, "Yanzu menene abin yi ya kai abin dogaro na?" Boka da zai yi shirya tunani har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu ya ce, daga can kuma sai ya ce, "Zan iya ƙirƙirar tsuntsun da zai ɗauke mu ya kai mu har bakin wannan teku a cikin kwana ɗaya da yini ɗaya. Muna zuwa sai mu ɗauki hayar ƙaramin jirgi mai gudun gaske wanda za mu iya riskar jirgin su Hatiyan kafin su isa birnin Istanbul." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya turnuƙe Sarki Shamsal ya ce, "Maza ka yi wannan tsuntsun tsafi mu tafi yanzu ba tare da ɓata wani lokaci ba." Ba tare da ɓata lokaci ba. Ko da jin haka sai Boka Lezin ya zauna a kan tsaunin dirshan ya ɗebo waɗansu 'ya'yan wuri guda huɗu daga cikin aljihunsa ya zube ƙasa gabansa. Kawai sai ya zaro wuƙa a cikin kwaɓenta a ƙugunsa, ya yanki tafin hannunsa ya rinƙa ɗiga jininsa a kan 'ya'yan wurin yana karanta waɗansu dalasimai na tsafi. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga wata irin gagarumar iska ta rinƙa kewaye 'ya'yan wurin wacce ta addabi Sarki Shamsal da Boka Lezin ɗin da kansa tamkar za ta sore su ta yi sama da su. Jim kaɗan sai waɗannan 'ya'yan wuri suka rikiɗe suka zama wani jibgegen tsuntsu wanda ya fi girman jimina biyu. Ba tare da ɓata wani lokaci ba sai Sarki Shamsal da Boka da Yazir suka yi sauri suka hau kan tsuntsun, ya tashi da su sama ya luluƙa sama a cikin gajimare yana falfala a babban gudu. Ashe a lokacin da wannan ta taso sai wannan koriyar sarƙa ta sarkin mafarauta ta silalo ƙasa daga aljihun Boka da Yazir ta gangara ƙasan wannan tsauni ta faɗa cikin kogin ba tare da Boka da Yazir ya ankara ba. Sai wasu Boka da Yazir suka shafe tafiyar yini guda akan wannan tsuntsu sun tafi sannan ya tuno da batun wannan sarƙa. Nan take fara laluben aljihunsa. Ko da ganin haka sai Sarki Shamsul ya dube cikin damuwa ce, "Wai shin mene kake nema?" Maimakon Boka da zai ba shi amsar wannan tambaya sai ya ɗauko madubin tsafinsa ya shafe shi da hannunsa na hagu. Take duk abin da ya faru ga sarƙar ya bayyana akan madubin. Ko da suka ga cewa sarƙar ta faɗa ƙasan wannan tsauni sai suka taƙarƙare suka rusa uban ihu a tare cikin tsananin baƙin ciki tamkar su yi kuka, saboda sun san cewa in dai suna tare da wannan sarƙa to duk inda su Hatiyan suka sai sun samo su. Sarƙar ce kaɗai za ta iya bayyana wannan sirrin. Yanzu dogaransu ɗaya ne, wato dole ne su yi iyayensu su riski su Hatiyan a cikin wannan teku kamar yadda Boka da ya faɗa haka al'amarin ya kasance. Wato a cikin kwana ɗaya da yini ɗaya wannan tsuntsun tsafi ya sauko ya ajiye su a bakin wannan teku inda tashar jirgin ruwa take. Da zuwansu sai suka siyi wani ƙaramin jirgi mai gudun tsiya suka shiga ciki su biyu kacal. Boka da Yazir ne ya dinga sarrafa jirgin da sihirinsa, ya dinga ƙara gudunsa, suka dinga ratsa cikin teku tamkar sararin samaniya suke ratsawa. Tafiyar sa'a 3 kacal suka yi suka hango jirgin su Hatiyan. Nan take farin ciki ya baibaye su. Kawai sai Sarki Shamsal ya ɗauko takobinsa ya fara wasa ta saboda ya san cewa dole ne ta sha jinin babban maƙiyinsa nan da cikin ɗan lokaci. A can cikin jirgin su Hatiyan, lokacin da dakaru da ma'aikatan jirgin suka hango wani jirgin ya shafe su yana wani mahaukacin gudu na ban al'ajabi wanda ba su saba ganinsa ba, sai hankalinsu ya ɗugunzuma ainun. Suka yi Tanko jirgin 'yan fashi ne, don haka suka zare makamansu suka zauna cikin shirin ko ta kwana.
Da 'yar uwarsa. Kuma suna tsula mahaukacin gudu na ban al'ajabi wanda ba su saba gani ba, sai hankalinsu ya ɗugunzuma ainun, suka yi zaton ko jirgin 'yan fashi ne, don haka sai suka zare makamansu suka zauna cikin shirin ko ta kwana. Dubniyar dakarun jirgin da ta ma'aikatan ce ta sa suka farga suka san cewa lallai akwai wani baƙon al'amari da yake shirin faruwa. Cikin hanzari Hatiyan ya fiddo wani ɗan ƙaramin madubin tsafinsa da bai fi girman tafin hannunsa ba ya shafe shi. Nan take ga jirgin da ya biyo nasun kuma ya ga waɗanda suke cikin jirgin, wato Sarki Shamsal da Boka Hatiyan. Ko da ganin su sai Hatiyan ya mayar da madubinsa cikin aljihu, sannan ya dubi ‘'yar uwarsa Sadiqa ya ce, "Duk abin da zai faru kar ki fito daga cikin wannan ɗakin har sai na umarce ki." Yana gama faɗin haka sai ya zare takobinsa kuma ya ɗauki garkuwarsa. Ko da ganin haka sai hankalin Sadiqa ya ɗugunzuma ta ce, "Duk yadda aka yi Sarki Shamsal ne ya riske mu har nan, domin ba ka ɗaukar garkuwa idan za ka yi yaƙi da waɗansu dakaru ko jaruman da ba su amsa sunansu ba." Da jin haka sai Hatiyan ya ce, "Tabbas kin canka daidai, amma abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki, na yi miki alƙawarin babu abin da zai sami ɗaya daga cikinmu, kawai ki bani rabin sa'a kacal zan je na hana su ƙarasowa nan. Ki sani cewa muna shiga birnin Askandariya, kuma da zarar mun shiga can ɗin shikenan mun tsallake duk wani tarkon Sarki Shamsal." Ko da gama faɗin hakan sai jarumi Hatiyan ya juya ya fice daga cikin ɗakin ya tafi zuwa saman jirgin riƙe da takobinsa tsirara. A daidai wannan lokaci ne wata kurciya riƙe da takarda a jikin ƙafarta ta jira a cikin jirgin. Da take da wuya sai wani badakare ya zo ya kama kurciyar ya cire mata takardar da ke jikinta ya warware ya karanta a fili kamar haka: "Ni ne Sarki Shamsal tare da bokana Daizir, na turo ku saboda na tunkaro ku saboda masu laifin da nake nema suna cikin wannan jirgi. Kada ku bari su fita, ga ni nan isowa yanzun nan." Ko da gama karanta wannan wasiƙa sai Bardan ya juyo ya dubi Hatiyan wanda siffarsa ke kama da bafatake ɗan shekara 40 da wani abu, ya ƙura masa idanu ya ce, "Kai, wane ne kai?" Ko da jin wannan tambaya sai Hatiyan ya ce, "Wannan wace iriyar tambaya ce ta rainin hankali? Duk wanda ka gani a cikin jirgin nan ai bafatake ne, kuma birnin Askandariya za shi don aiwatar da kasuwanci." Da jin wannan batu sai badakaren ya daka wa Hatiyan tsawa ya ce, "Ƙarya kake yi, tun da kuka shigo jirgin nan kai da ɗan uwanka na ji ban yarda da ku ba, don haka ku ne masu laifin da Sarki Shamsal yake nema. To ka sani cewa tun kun kawo kanku gurin da ake neman ku, domin gaba ɗaya mutanen da suke cikin jirgin nan 'yan leƙen asirin Sarki Shamsal ne, babu ta inda za ku iya guduwa." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Bardan da ma'aikatan jirgin da dakarun suka bushe da dariya, babu zato babu tsammani sai ga shi ma Hatiyan ya bushe da dariya. A wannan lokaci jirgin Sarki Shamsal ya kusanto wannan jirgin da su Hatiyan suke, da ɗan tazarar da ke tsakaninsu bata wuce kamu 40 ba. Ko da ganin haka sai Hatiyan ya dubi matuƙin jirgin nasu suna haɗa idanu, sai matuƙin jirgin ya ɗauke kan jirgin ya jefafi wani ƙaton tsauni da ke cikin tekun. Ko da ganin haka sai fa hankalin kowa ya ɗugunzuma kafin ɗayansu ya wani yunƙuri sannan sun yi karo da tsaunin. Take fa jirgin ya tarwatse ya nutse a ƙasar ruwan. Ko da Sarki Shamsal da Boka Daizir suka ga abin da ya faru ga jirgin su Hatiyan sai hankalinsa ya ɗugunzuma. Daizir ya ce, "Shegen yaron nan ya yi tsiyar, ya yi amfani da ƙarfin sihirinsa na tsafi ya haddasa wannan haɗarin. Mu yi sauri mu ƙarasa mu yi nutso zuwa ƙasar ruwan mu lalubo inda suke tun kafin su sami damar tserewa." Nan da nan kuwa jirgin su Sarki Shamsal ya iso bakin wannan tsauni. Da isowarsu Sarki Shamsal ya kwaɓe kayan jikinsa ya daka tsalle ya faɗa cikin tekun ya kama lalube a cikin tekun ya kama dube-dube a ƙasar ruwa. Ba abin da ya gani face gawar tsirarin dakarun jirgin da ma'aikatansa suna ta ninƙaya suna ta ƙoƙarin ceton rayukansu da nufin su isa kan tsaunin, amma shauran gaba ɗayan 'yan uwan sun zama gawa, kuma ba komai face sassan jikin jirgin da suka soke jikinsu a lokacin da ya wannan haɗarin ya tarwatse. Sarki Shamsal ya ci gaba da dube-dube har cikin rugujajjen jirgin, sai da ya duba ko ina bai ga Hatiyan ba da 'yar uwarsa Dirat. Cikin kaɗuwa da mamaki Sarki Shamsal ya taso zuwa saman tekun ya nufi inda jirginsa yake. Kawai sai ya hango Boka Daizir a kwance a saman jirgin kamar gawa, ga jini na yoyo a hancinsa da bakinsa. Cikin tsananin kaɗuwa da fushi Sarki Shamsal ya ta kwarkware ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa. Kawai sai ya ƙwala wa Hatiyan kira yana cewa, "Kai ƙaramin alhaki matsoraci, ka fito fili idan ka isa, na sani cewa kana nan kusa, babu ta inda za ka iya guje min tunda muna cikin tsakiyar teku. Wannan tsauni ne, tunda muna cikin tsakiyar tekun wannan tsauni ne.
Kai dai mafaka sai kuma jirgi na guda ɗaya gashi. Kafin Sarki Shamsul ya gama rufe bakinsa, sai ya hango jarumi Hatiyan tare da ‘'yar uwarsa sun miƙe tsaye a kan tsaunin wanda ya kasance ɗan ƙarami a tsakiyar tekun. A wannan lokaci jarumi Hatiyan ya cire rigarsa, ƙirar jikinsa ta sadaukai duk ta bayyana. Ƙwanjinsa ya kumbura kuma duk jijiyoyin jikinsa sun tashi sun yi burɗin-burɗin. Fuskarsa sai gyatsine take saboda fushi, yana riƙe da takobinsa tsirara. Ko da ganin haka sai Sarki Shamsal ya bushe dariyan farin ciki, saboda ya san cewa komai ya zo ƙarshe. Tuni ya cire rigarsa, kawai sai shi ma ya daka tsalle daga cikin jirgin sa ya dira a kan tsaunin, ya zama cewa tazarar da ke tsakaninsa da Hatiyan bata wuce taku 5 ba. Idan mutum ya ga Sarki Shamsal da jarumi Hatiyan a wannan lokaci, ya ga bambancin girman jikinsu da ƙirar jikinsu, dole ne ya tausaya wa Hatiyan, domin kamar a ajiye ɗan tsako ne a gaban shirwa. Sarki Shamsal ya ninka Hatiyan sau uku a komai. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin Sarki Shamsal da jarumi Hatiyan. A lokacin da jikin Sadiqa ya fara karkarwa saboda tsananin tsoro, kuma ta fashe da kuka. Hatiyan ya daka mata tsawa ya ce, "Na gaya miki babu abin da zai same mu, ki tuna cewa wannan azzalumin sarkin maƙiyinmu ne kuma azzalumi ne shi. Bai dubi zaluncin da ɗansa ya mana ba na kashe iyayenmu, sai don kawai na sare wa ɗansa hannu shi ne ke son hallaka mu. To ka sani ba yau zan mutu ba, sai na rayu na girma na zama babban mutum. A sannan ne zan dawo birnin Bindal na kashe ka a gaban ɗanka Yarima Zainur domin ɗaukan fansan ran iyayenmu. Wannan alƙawari na ɗaukar wa kaina kuma sai na cika shi." Sa'ad da jarumi Hatiyan ya zo nan a zancensa, sai Sarki Shamsal ya bushe da dariyar mugunta, lokaci guda kuma ya murtuƙe fuskarsa ya ce, "Ban yi farautar ka ba don abin da ka yi wa ɗana, sai domin na tsare mutunci na da karagata. Bokaye sun tabbatar mini cewa idan har na bari ka kai shekara 35 a duniya, to tabbas za ka zo har cikin gidana ka ci ni da yaƙi. Ko a yanzu bisa irin abubuwan da ka yi na dabara, basira da hikima, na gamsu cewa nan gaba za ka iya yi min juyin mulki. Na yi mamakin yadda ka shammaci gaba ɗayan mutanen cikin jirgin nan, ka sa jirgin ya yi haɗari suka mutu. Ɗaiɗaiku ne suka rayu da ƙyar bayan sun galabaita. Na yi mamakin yadda aka yi ka shammaci Boka Daizir ka sumar da shi har na ga jini yana zuba daga bakinsa da hancinsa. Wai shin naushinsa ka yi ko kuwa bayansa ka saɗaɗo ka buga masa makami?" Sa'ad da jarumi Hatiyan ya ji waɗannan tambayoyi, sai ya murmushi ya ce, "Ai duk waɗannan abubuwan da na yi suna daga cikin sirrin gumurzu da maƙiya. Ba zan iya sanar da kai yadda na yi musu ba don kada ka yi mini satar hikima. Kada ka ishe ni da surutan banza, mu yi abin da za mu yi, amma na yi maka alƙawari ba za ka iya kashe ni ba a nan, kuma ni ma ba zan iya kashe ka ba sai wancan lokacin da na yi alƙawari." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai jarumi Hatiyan ya dako tsalle daga inda yake a tsaye tamkar an harbo shi daga cikin kibiya. Cikin baƙin zafin nama Sarki Shamsal ya sunkuya, takobin ta sari iska kafin Hatiyan ya juyo da baya a saman. Tuni Sarki Shamsal ya damƙi maƙoshin Hatiyan ya shaƙe shi, sai gashi ƙafafuwan Hatiyan na wutsul-wutsul a sama, idanunsa kuwa suka juye, bai san sa'ad da ya saki takobinsa ba ta faɗi ƙasa. Ko da Hatiyan ya ji ya fara jiyo ƙanshin mutuwa, sai ya tattaro ƙarfinsa gaba ɗaya ya gabza wa Sarki Shamsal wawan naushi a fuska. Take Sarki Shamsal ya saki wuyan Hatiyan ya faɗo ƙasa a matuƙar galabaice yana tari game da tofar da jinin wuya. Shi ko Sarki Shamsal sai da ya yi baya taga-taga saboda ƙarfin naushin a lokacin da ya ga wasu taurarin wuya a kan idanunsa, sannan ne ya ji danshi a kan hancinsa. Ko Sarki Shamsal ya shafo hancin nasa, ai sai ya ga jini, nan fa ya fusata ainun irin fusatar da bai taɓa yi ba a rayuwarsa, ya kurara uban ihu wanda ya firgita duk wata halittun da ke kan wannan tsauni har da waɗanda ma suke cikin wannan teku. Saboda wannan ne karon farko da wani jarumi ya samu nasarar fitar da jini daga jikinsa, duk da cewar ya halarci yaƙoƙi da dama game da gasar jarumtaka ba adadi. Ba tare da Sarki Shamsal ya zare takobi ba, sai ya ruga zuwa kan Hatiyan ya sake damƙar wuyansa ya shaƙe shi a tsaye ya dinga gabza masa naushi a fuska. Tun Hatiyan na ƙoƙarin kare kansa har ya kasa, nan da nan fuskan Hatiyan ta kumbura ta yi suntum, idanuwansa ma suka yi luhu-luhu. Haƙiƙa duk wanda ya fi ka ƙarfi sai dai ka yi masa Allah isa. Duk da jarumtakar Hatiyan game da juriyarsa, sai gashi ya zama kamar tsumma a hannun Sarki Shamsal, domin ko ɗaga hannunsa baya iyawa. Ko da Sadiqa ta ga halin da Hatiyan ya shiga, sai ta sunkuci wani dutse ta rugo da gudu zuwa kan Sarki Shamsal ta maka masa dutsen a kai. Take dutsen ya fashe ba tare da ya masa ko ƙwarzane ba, kawai sai ya maki da ta zube ƙar sumammiya, sannan ya ci gaba da gabzawa Hatiyan naushi a fuskarsa har sai da ya sumar da shi, sannan ya jefar da shi a ƙasa. Hatiyan ya baje a ƙasa tamkar gawa domin babu abin da yake motsi a jikinsa.
A sannan ne Sarki Shamsal ya zage takobinsa ya zo ya durƙusa gaban Hatiyan, ya kamo hannunsa na dama ya ɗaga shi sama, sannan ya ɗaga takobinsa da nufin ya sare hannun nasa kamar yadda ya wa ɗansa Yarima Zainur. Kwatsam ba zato ba tsammani sai Sarki Shamsal ya ji an doki ƙirjinsa da mugun ƙarfi. Saboda ƙarfin dukan sai ga Sarki Shamsal ya wuntsula baya sau uku a kan tsibirin kafin ya watsatsake ya jiyo ya ga wanda ya doki ƙirjin nasa. Tuni an ɗauke Hatiyan da ‘'yar uwarsa Dirat an jefa su cikin wannan jirgi na Sarki Shamsal. Abin da idanun Sarki Shamsal suka iya nuna masa kawai shine an jefar da Boka Daizil a gabansa. Lokacin da aka tuƙa jirgin aka yi gaba da shi da gudu, nan take Sarki Shamsal ya yi amfani da ƙarfin tsafinsa don ya dawo da jirgin, amma sai tsafin ya ƙi tasiri. Kafin shuɗewar 'yan daƙiƙu tuni jirgin ya ɓace a cikin tekun. Ko da ganin haka sai Sarki Shamsal ya sake kurma uban ihu a karo na biyu, ya kamu da tsananin baƙin ciki har sai da ƙwalla ta cika masa idanu. A daidai wannan lokaci ne Boka Daizil ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi. A firgice miƙe zaune ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga babu jirginsu, babu abokan gaba. A daidai nan ne littafi na uku ya ƙare. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafi Tarkon Mutuwa, littafi na uku, wanda ne Shehu Usman na karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada manta a mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun ci gaban wannan littafi idan muka ɗora. Mun bar ku lafiya.